Yana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin wannan ke bayyana saba umarnin fiyayyen halitta har a yau yana jefa al'umma cikin bala'i. Yi wa fiyayyen halitta kunnan uwar shegu ko karantarwarsa har a yau yana kwashe albarka a rayuwar ɗan adam. Me ke faruwa? Wasu suka sauka, sai 'yan tsirari kaɗan suka saura radiyallahu anhu kan dutse. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, sai ya kwantan ɓauna, saboda shi asalin kwamanda ne na hakika, gabanin ya musulunta ya wahalar da musulmai. Sai ya kwantan ɓauna kawai kan dutse, sai ya je kawai sai ya haura wa sahabban da suka bi umarni na ƙin sauka, a wurin suka yi shahada. A wurin aka samu Hamza bin Abdul Muttalib, babban fiyayyen halitta, babban sai ya shahada. Bin Umair awwal sufara'il Islam yayi shahada. Shugabansu Abdullahi bin Jubair a wurin yayi shahada. Dutse yaƙin Uhud wajen dutse ne, akwai dutse shine dutsen Uhud da manzon Allah ya ce dutsen yana son mu, kuma asali dutse ne daga aljanna. Sahabbai da dama suka yi shahada, kabarin su yana nan a wurin suna kwance. A lokacin ahalu Badr, wanda mutanen Badr da annabi ya yabo gare su, Allah ya yabo gare su a ayoyi da dama, hadisai da dama, a magana mafi inganci sama da 40 suka yi shahada a wurin. Nasara ta koma ga mushrikai abokanan gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin shi ne wasu sabbai suka firgita suka tafi za su gudu. Waɗanda suka tsaya ba su gudu ba akwai Abubakar. Ana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Talhat bin Ubaidullah da aran ma ya kira sunansa, sai ya ga fiyayyen halitta a tsakanin mushrikai a ƙasa, an karya masa haƙoransa, an sa da ƙarfi aka tumbuke haƙora a baƙi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talhat bin Ubaidullah ya ce ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainar mushrikin. Ya ce haka na sauko na ɗauke shi na fita da shi. Ya ce ana sara ana yankan jikina, amma haka na ɗauki fiyayyen halitta. Ya ce yadda shaho yake ɗaukar ɗan kaza haka na ɗauki fiyayyen halitta, saboda hankalina ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saqur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu'a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin akwai Talha bin Ubaidullah, fiyayyen halitta har ya zama shi in ana yaƙi daga gaba yake, wai leaders are leading from the front. Fiyayyen halitta da shi ake komai, yana cikin filin daga har mushrikai suka masa kwantan ɓauna. Ya ce masa ash-shahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Laqad sadaqa Allahu laqad sadaqakum wa'adahu idh tahsunahum bi'izni. Haƙiƙa Allah ya cika alƙawarin da ya muku. Allah ta'ala bai sa an yi nasara a kanku ba, ya cika muku alkawarin da ya muku. Kuna yin nasara, wasu suka saba umarnin da aka ba su, daga nan aka yi nasara a kansu. Wannan shine dalilin saukar ayar. Suna cewa me yasa ba mu yi nasara ba, an ce za mu yi. Allah ya ce ai an ba ku nasara, kuka saba umarni, kuma daman sharaɗin nasara a wurin Allah shine in kun bi umarni. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala haƙiƙa ya cika muku alkawarin da ya muku, shi Allah bai warware alkawari ba. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu ittakhsunahum bi'izni. In muka ɗauki walaqadi ta wato ƙarfafawa, mu'akkadat guda uku Allah yayi. Asalin maganan shine wallahi laqadi, akwai ismul jalala al-muqaddar, sai ka ce wallahi, ga lamun littaukid, ga qadi littahqiq. Wallahi laqadi sadaqakumullahu, Allah yayi gaskiya, ai fi wa'adihi, a cikin alkawarin da ya muku na za ku yi nasara, kuma ya ba ku nasarar da ya alkawari. Iz a lokacin da tahussunahum bi izni, tahussunahum shine alqatlu shadid, lokacin da kuka haura musu kuka fara nasara a kansu, gabar da yamma, kudu da arewa, bi iznihi, da izininsa, shine ta ko ina kuka haura musu. Don me? Don ku kuna self defense ne, su suka zo gidanku su halaka ku, kuma an ba ku daman yin self defense. Wannan tahussunahum shine da kuka je filin daga ba kwa tsoron su, kawai sun fito kun fito, shine ittahussunahum bi iznihi, da izinin Allah, ai da taimakonsa. Kuma Allah ta'ala haka yake karantar da mu cewa a ƙa'ida na addini an karantar da mu musulmai kada mu riƙa begen yaƙi, cewa ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da mu haka ba. Abin da aka karantar da mu, yaƙi ba abin fata ba ne.